Da jahilci ne malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things Azala.
In yi faci, yaya ta yi faci. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita. Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jammaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru.
Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Ha, mutum na ina ta jiran ka ƙara so kenan.
Wallahi na ƙara so.
Ya kuka yi da hajiya ne?
Ai, wato ka san manya. Ita hajiya ce mun ta yi kar in sake ta. Amma sai ta gaya min cewa idan na siyo abinci yanzu in kawo gidanta sai in dinga ɗiban mata loka bibbiyu. In yau na san zai ishe ta kamar kwana biyu, in ya ƙare gobe sai in ce mata a zuwan da ina auno mata. Ƙila wannan almubazzarancin da ake mu samu sauƙi.
To kaji abin da nake gaya maka shine wannan ake kira duk abin da babba ya hango yaro
ko ya hauri mi ba zai hango shi. Gaskiya.
To shine magana da nake gaya maka. Yanzu abin da ya kamata mu yi sai mu jira mu ga abin da zai wakana, ka gane? Saboda muka ce za mu yi gaggawa tunda yanzu ga shawarar hajiya za mu zo kuma mu abin nan.
Ah, ba dole ba.
Yanzu mu je mana, mu je mu karɓo saƙon na gurin telan.
Mu shiga, mu shiga. Ita harkar nan.
Ka san faɗan iska jiya fa. Wai ya ɗinka kayan nan amma.
Gaskiya Nabil, abin da kake min a gidan nan baka min adalci, baka kyauta min a gidan nan. A ce a matsayina wai miji na awo yake yi? Gaskiya baka yi ba.
To ai gani ne awon nan ba wani abu ba ne. Idan kuma kin ga na yi awon nan kamata yake duba dalilin yin awon. Da can awon nake yi, ba katans ɗin abubuwa nake so da buhunhuna ba, me yasa na koma yin awon?
Naji, in dai batun rabar da abincin da kace ina rabarwa, to na ce maka na daina.
Awo. Ashe abin iskanci ne ma, kin san me kike yi. To bari ki ji. Idan ma zan dawo da ci gaba da siyo buhu, to ina ganin in zan yi ma ba a wannan watan, maybe sai watan da za mu shiga. Ba kuma cewa ne zan yi ba, cewa ne fa in zan iya.
To ni dai a daina mun awon nan, ba na so gaskiya, ba girman ka ba ne.
Kin ga ita rayuwar da kika gani up and down ne. Wata rana ki ji ka cikin sanyi, wata rana cikin zafi, wata rana cikin wadata, wata rana cikin rashi. Dama a haka duniya ta ginu. Saboda haka dole sai ka dinga kula ka gane ya rayuwa take, ba wai kawai ka dinga yin lissafi iya son zuciyarka ba. Ni wallahi so nake ma in dan sha gari, shi nake marmari yau.
Gari kuma?
Eh.
Ni dai ba zan sha gari ba.
A in baki ji na ce mu sha gari ba, cewa ne ni ina son in sha gari.
To in zaka sha gari sai ka je can ka sha gari, amma ba dai a gidan nan ba. Haba.
Amarya, amarya.
Allahu akbar. A'a. In fi kika daure kin fi kyau.
Ka yi haƙuri Rabi, za ta daina. In kuma bata daina ba, ba ta da hankali.
Wato Umma, ni abin da yake bani mamaki. Hasina ne tana yin abu inda take san wata karamar yarinya kwata-kwata babu hankali da tunani a cikin lamuranta. Kwata-kwata babu hankali.
To ka yi haƙuri, na san abin ne da ciwo. To ka yi haƙuri, na san abin zai wuce in Allah ya yarda.
Haka ne. Ai duk muna fatan gyaruwarta.
Amin. Allah ya maka albarka. Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. Yarinya duk ta rikirkita min wannan yaro haka.
Amina Allah, ke ma ki haƙuri Umma da yawan ƙarar da nake kawo miki.
Babu komai.
Ni zan tafi.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya kiyaye. Allah ya bada sa'a.
Amin sai na da. Amin Allah.
Allah ya yi albarka.
Kai dai mutumina ba ka da aiki sai zuwa gidan aboki kawai ɗibi girki an kuma ƙi yin aure.
To ya za a yi? Haba abokina, kwantar da hankalinka. Me kake tunani baka na zuba? A in dai magana ce ta aure, ka sha kurumin ka, kada ka damu.
To dama hankali na a kwance ki tunda ban kashe kowa ba. Ni dai ina so in ga da kai da Ahmadu kun yi aure wallahi in kuma dai ku ji me ake ji a auren nan.
To shi kenan, kwantar da hankalinka. In dai magana ce ta aure ko, to insha Allah za mu yi.
To yanzu gobe ƙarfe nawa za ka zo?
To ina tunanin dai zan zo gobe insha Allah misalin ƙarfe 7.
Bakwai?
Yi mana.
A wallahi bakwai ba zan buɗe ƙofa ba. Me yasa ka zo min da sassafe sai ka ce biyan bashi? A wallahi.
Ban gani ka ina bin ka bashi ba.
A wallahi in dai kana son ka zo kuma abu yadda ya kamata ka zo da rana ka ɗibi kaji ka ɗibi taliya malam. Amma dai in dai da safe ne Allah ba za mu yi girki da kai ba. Kaga na gaya ma gaskiya.
Kai ba ka ce fa ina son in ji abin da ake ji ko, shi yasa nake so in zo ƙarfe 7. Abin da aka ji aka rage ni ma in ci.
To wallahi ba za ka shigo ba. In dai ba da rana ba ne a bar wannan zuwa.
A ai man afuwa in zo mana.
A wallahi ba za ka zo da safe ba. Ya.
To shikenan ba matsala, abin da ka faɗa zai yi din ba matsala.
Da rana ka zo ka ci abinci san ranka malam, ka ci kaji ka ci komai.
Da rana?
Allah in dai ba a yi wannan harkar ba ina gaya maka ina maka zance.
To ba matsala. Eh. Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
A'a, abokina.
A'a mutumin
To yadda na cika alƙawari.
ai har na fara tunani na ce to azhar din tayi ko haushi ka ji na ce ka zo da azhar ne.
Ina ba magana haushi da nake. Ai abin da kake buƙata shi aka yi maka.
Allah ya sa dai baka ci komai baka zo gidan nan.
A ina mana zan zo jan amarin yabi girki, ai ba abin da na ci.
To alhamdulillah. Dan idan ka ci ai ka cuci kanka. Hasina! Ka san amarya sai Hasina! Ka san amarya kai bacci dole akwai gajiya.
Akwai yalla.
Amarya amarya. Ai bako akai. Ai wannan shine bakon.
Ina wuni?
An wuni lafiya amarya?
Lafiya ƙalau.
Shine bakon ai sai aka mishi abincin ko?
Amarya amarya. Gaskiya ne. Abokina, kai da ce.
Allah. To na ruwan Allah.
Allah.
Kaga yanzu ka ɗibi taliya, ka ɗibi kaza, ga salad.
Eh? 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 Duk ni kadai?
A'a.
Sani fa.
Eh.
Irin wannan abubuwan da ke gani. Ya zama dole ni ma kana tsawa ni ma in.
Wa alaikum assalam. Yawwa. To
Wato kana ji na?
ruwa ko zoɓo ya zo.
Wato abokina, wato irin wannan abun da na gani shi kan ƙara ƙara mini ƙaimi akan cewa lalle kan in tunkari aure da wuri-wuri.
Ka san ita rayuwa an wahala tare an ci gwagwarmaya tare to tunda yanzu daɗin ya zo.
Eh, ya kamata ma a ci tare.
Wannan shine aminantakan.
Allah! Gaskiya ne, wato yau zan kwashi girki.
Eh. A'a. Shi yasa na ce maka kar ka sake ka ci abinci.
Ɗauka ban ci ba.
Kar ka sake ka ci komai.
Saboda na san yau an mun tanaji fiye da yadda nake tunani.
Wallahi to haka yake saboda dama irin haka yake son ana tare dai tunda an yi rayu ba daɗi baya to a rayu kuma daɗi tare.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh wannan shine ake kira zumunci kuma shi ake kira aminantaka.
Kai. Wannan gaskiya ne. A yanzu ina cikin kwanciyar hankali domin na tabbatar da cewa kai yau zan iya girkin amarya ba.
Eh. Allah.
Allah.
To na ji ta shiru kuma ƙila
Kai dai wallahi abokina kafi a zarfi ka ba a hankali ma. Wani shi ina jin akwai shirye-shiryen da take fa ta zo mana da su fa.
Allah.
Allah.
Kai. Hasina! Ko da yake ka gane bari in je in ɗan Taya ta kila abin ne yayi yawa in taya ta ɗaukowa.
Kai dai wallahi, kai dai wallahi ka fi albarka, kai dai ka fi. Aikin banza aikin kuɗi, za ka ci kaji, za ka sha soɓo, za ka ci komai da komai. Kin bar ashi kunu aka fara kawo ma. Ka ai ni abun kunya ne ma zo tarar da ni ana. Har yadda ya aje kayansa haka a nan zai zo ya tarar da shi, don haka fice zan bashi waje. Banza aikin wofi. Banza aikin wofi.
Tun da na ga an canza mu kunun nan wuri, kayan na ya buɗe ya gano kunu ne.
Kan biyan buƙatun ki ya dage don cikar farin cikin ki, gashi ki ba kya alkinta duk abin da ya kawo.
Aminu alaikum salam.
Ya tafi ne?
Eh, ya tafi. Ya tafi. Ka ji garɗi, kunu ya yi daɗi gaskiya.
Allah?
Sosai kuwa, baki ɗanɗana ba ne? Cakwai. Wallahi kunu ya yi. Ki san me nake so ki min yanzu? Ina so in fita ne, ki ɗan samu ruwa in watsa ruwa in shirya zan ɗan fita.
Ina za ka je kuma daga dawowanka baka huta ba kuma za ka fita?
Akwai abin da nake so in yi kuma ina so in je in gaida Hajiya. Ba wani daɗewa zan yi ba.
Shikenan.
Ai kunu ban taɓa sanin kin iya kunu ba ai. Shi ne amma tun da muka yi aure har yau baki taɓa yi ba sai yau.
Yayi.
Ka Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Baki ce amin ba.
Amin.
Yawwa.
Wato Malam Ahmadu, abin da ke tafi da ni shine dan Allah na zo ne ina so ka taimake ni ka ba wa Nasir haƙuri saboda ya zo gida abin da ya faru ban ji daɗi ba. To ka san halin mutumin da fushi.
Kai ma dai Nabilu wallahi baka fama da irin wannan abu. In dai don wannan problem din ne ai zan samu Nasir mai magana. Shi ma fahimtar ka ne bai ba. Ka san ni da kai fa mun zama yan uwan juna.
Sosai a magana yan uwa ai kowa ya riga ya san haka.
Ba komai wallahi.
Gaskiya ne.
Ba komai fa ba.
Gaskiya ne.
Ina ta ma wata magana ce.
A wallahi ita ce kawai dai waya magana karatun nashi dai yana nan ana ta fama.
Wallahi karatunsa ya kammala. Ya ma yi defense kawai result zai koma ya karɓa.
Ah, Allahu akbar.
Wallahi tallahi wallahi.
Ka ce shi kenan Malam Nasiru sai masters kuma.
A sai Nasiru ai Nasiru an samu abin da yake so, mu kanmu da dama me ya kamata ba kuma za a yi ba.
Wallahi tallahi malam ai yanayin ƙasar ce.
Wallahi kai.
Ƙasar ce haka wallahi, karatu ya tsada, ana fama da yadda za a rayu, asibiti wa abubuwa sun yawa. Dole ce ma ya sa maka ɗan haƙuri.
Ba komai. Ba komai. Wallahi na ta ma in dai don wannan ne ba komai zan same shi za mu yi magana. Kar ka damu bari in je cikin abin na.
To na gode. Eh, ya kamata, ya kamata. Na gode sosai.
Sai na fito za fa.
Na gode, na gode.
A'a fa.
Madalla.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Waɗansu na nema ba su samu ba. Gashi ke kin samu. Me gidanki baya yi miki ƙwauro. Komai kin kace mishi ya kawo.
Hasina! Hasina!
Kan biyan buƙatun ki ya dage don cikar farin cikin ki, gashi ki ba kya alkinta duk abin da ya
Kawo abun arziki. Masha Allah. Yaya gida?
Lafiya.
kawo.
Saki jiki mana, tsaraba na siyo na gero na kawo abu da za a yi abinci na ga kin hahaɗa rai.
Gero? Me za a yi da gero?
Me aka yi da shi jiya, me kika bani na sha?
Abincin rana fa?
Ai shi kunu da kika gani amfani gare shi a jiki. Da rana kika bani kunun nan shi za a ci gaba da yi a gidan nan saboda mahimmanci da amfanin tsabar hatsi a jikin ɗan adam. Na ji daɗin wanda kika bani jiya in gaya miki.
Ka ma zo da renin hankali wallahi.
A'a. To ki hankalin kika rena mun je da kika yi min kunu ina ce kin mun ne dan in ji daɗi. Ah, na ɗiban miki wannan ne saboda tsaro. Gobe in za a yi na gobe zan ƙara ɗiban miki wannan, zan je in ɓoye shi a ciki. Ai kunu na da matuƙar amfani. Ya Allah.
Ha! Wallahi ba za a yi kunu a cikin gidan nan ba. Ha! Wallahi. Ka fito ne, wallahi ba za a yi kunu a gidan nan.
Almubazzara ce, almubazzara.
Sannu ƙawata.
Sannu Aisha.
Ya kike kwana biyu?
Lafiya
Ni ko a wayan ma na daina jinki.
Ƙawata, na shiga wani yanayi.
Kin ganki ko yadda kika koma gaba ɗaya kin lalace kamar ba ke ba?
Yau fa kwana 10 kunu muke sha a cikin gidan nan.
Kunu?
Ƙwarai kuwa. Na gaya miki mijina ya rufe sto. Ba girkin da yake a gidan nan, ya ce sai dai mu yi ta shan kunu a gidan nan safe, rana, dare. Kowane rana kunu muke sha. Ya kwana 10.
To Allah ya sauke. Gaskiya an ba za ki iya ba ki tafi gidanku.
Gaskiya fa kin kawo shawara.
Ki tafi gidanku dan lafiyar ki ya aura. Kina zama wata sai dai ya je ya kai ki gida ya karo wata. Fi sabilillahi.
Gaskiya ne. Na gaya miki kunun ma kunun tsamiya ba gyaɗa ba komai a cikin kunun nan. Haka nake ta gabzan kunun nan a cikin gidan nan. Yau in ya dawo in bai canza abinci ba kawai gida zan tafi.
A'a gaskiya kunu ai ba abinci ba ne. Kunu ai ruwa ne.
Haba. Aisha, ina cikin wani yanayi wallahi. Kunu fa nake sha. Kunu fa. Kunun ma ba kunun gyaɗa ba. Kunun tsamiya.
Gaskiya ki koma gida. Saboda in kin mutu iyayenki ne suka yi asara ba shi ba.
Bari ma in kawo miki ragowar ki gani.
To ikon Allah.
Kin ganta ko?
Kunu?
Wallahi.
Kila ko kyakkyawan suga babu a ciki.
To sigan ma baya siyowa sai dai ya siyo ɗan kaɗan. Rabi zaki sa hakan zaki sha.
Ki ce baki iya ba shikenan ba.
Amma ƙawata kin kawo shawara, amma aikin gama ya riga da ya gama. Ya zan yi? Ni na fara dama kunun nan.
Almubazzara ce, almubazzara.
Aminu alaikum salam. Amarya. Ya aka yi?
Wai me za a dafa ne?
Abin da aka saba dafa mana, ai shi za a dafa.
Ban gane abin da aka saba dafawa ba. Kunu fa?
Ƙwarai.
Haba Nabil. Yau fa kwana 10 fa kunu muke sha a gidan nan.
Haba. Fadda abinki, ki diba ni da kika bulbul kike ta wani sheki. Ke kin san amfanin kunu a jiki kuwa? Ni fa ban san amfanin kunu ba sai ranar da kika fara yi min wannan kunun. Sannan na je na yi bincike akan shi na gano ashe kunu yana da wasu sinadarai da duk ba mu san shi ba. Kai, gero na da amfani a jiki ƙwarai.
Gaskiya ni ba zan sha kunu ba. Tafiya zan yi, ni ba zan zauna a gidan nan ba, gidanmu zan tafi. Haka kawai ka kashe ni da kunun tsami, wallahi ni ba zan tafi, ba zan zauna ba, tafiya zan yi.
A'a, ki haƙuri. Me na wani tafiya? Shi ban ga mutum ya tafi to sai an mishi laifi, ni kuma na san babu abin da na miki, saboda haka ki dawo ki zauna, ba faɗa maka ko wani abu balle ki ce za ki tafi.
Wallahi tafiya zan yi, ba zan zauna a gidan nan ba. Wallahi gidanmu zan tafi.
Almubazzara ce, almubazzara ce,
Umma ta gaida Aisha.
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Lafiya Hasina da kuka da sallama gaba ɗaya haka?
Hajiya, Nabil zai kashe ni.
Nabil zai kashe ki, me yake faruwa?
Yau fa kwana 10 Nabil kunu yake bani a cikin gidansa. Kunun ma ba kunun gyaɗa ba, kunun tsamiya.
To shi kunun yake sha ko yaya, ko ke kaɗai yake ba kunun?
Eh.
Dan ƙari. Ashe yaron nan maƙetaci ne ban sani ba. Muna ganin sa haka sumi sumi kamar mutumin kirki. To ba zai yiwu ba. Kashe ki yake son yi? A ina mutum zai rayu da wani kunu sai ka ce wani mara lafiya? To kin san abin da za a yi, guri za ki nema a nan ki zaman ki, bari malam ya zo. A jera mai wannan bayanin mu ji shi kuma irin hukuncin da zai yanke. Ai ba za mu lamunci wannan ba. Wannan irin kisan mun muke shiga ciki. Ka ji yaro muna yaban ka sallah kana nema ka kasa alwala? A'a. Ashe yaron nan ba shi da kirki? Tabɗijan da sake.
An ba mai kaza kan kaza. Zai zo ya same mu a cikin gidan nan. Nemi guki zamanki.
Nabil, in baka kyauta ba. Yau Hasina kwananta ɗaya a gidan nan har da wuni. Amma baka biyo ta ba sai da na ɗaga waya na kirawo ka sannan ka zo. Ba haka ya kamata miji ya kasance tare da matarsa ba. Duk lokacin da matarsa ta yi fushi ta bar cikin gidansa ko kuma shi ya ce ta je gidan zai zo, to kamata iya biyo ta sai ya ga ta zo, in ya so ko fushi yayi sai ya koma daga baya sai a ɗora magana.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi da abin da cancanta yi. Sannan
Na yi laifi Abba, ai haƙuri.
To ba ku. Sannan Hasina, abinda Nabil ya faɗa ya ce ya faru a cikin gidansa, haka ne ya faru? Ina tambaye ki, haka ne?
Haka ne Abba.
Shi kenan kuwa.
To, shi kenan. Nabil, abin da za a yi, ka je ka saurare tukuna har sai ina kiranka.
Can Abba.
To, aya haka?
Sai an jima.
To shi kenan, a je a yi ta haƙuri ko? A yi haƙuri fa ka ji?
Waya guri ya gama.
Fahimta ba. Ka ce ya tafi, ita kuma ka ce ta je ta zauna. Ta nake bin mijinta za ta su tafi?
Akwai wasu abubuwa da na ɓoye a cikin abu. Ke da yadda za a yi kawai shiga gida kuma.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Naja.
Malam san da shigowa.
Yawa sani.
To. Ai da sai ka ba yaro bai haɗa ka da gero haka niki niki malam.
Ba ku. Wanda ya shafi gidana ne. To Hajiya, wannan geron kunu za a ci gaba da dafawa a gidan nan. Shine a madadin abinci. Duk wani ma'aji na abinci, duk wani madafi na abinci, duk wani mazubi na kayan abinci a rufe shi.
Allah mai iko.
Abinda ne da ya amfani shi kawai wannan kofi da ake zuba mana kunu da kuma 'yan ƙananan kofi da ake sha, su ne kawai ne da ya amfani da su a gidan nan. Ba za a sake cin wani abinci ba sai kunu.
Kunu malam?
Insha Allah.
Safa rana dare kunun za a yi ta sha malam. To, babu matsala. Insha Allahu zan kasance mai goya maka baya. Saboda malam na riga na yarda da tunaninka. ‘Ya'yan wasu ma a waje kana tarbiyyantar da su bare a gidanka. Za a yi ta kunu har sai ran da ka ce a bari.
Yawwa yake. Yanzu ai ba kya zuba min ido ba, kamata yake ɗauka sai ki shiga ciki ko.
To me zai kai gero ɗaka malam?
A kai ki mana.
A kai shi sito mana ko?
Ai a'a, su to ya da yake a kulle.
To sai dai kuma ka kama.
In kama miki? To gafara ba, gafara.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce.
Dama kai nake jira in sha labari in ji ya aka yi.
Gaskiya ne. Ai na je na same shi.
To.
Dukka da iyayenta da ita Hasina.
To.
Da farko dai yayi ta mun faɗa, ya ce a matsayin na mai hankali, me yasa ba zan kawo ƙara ko in gaya mashi halin da ake ciki ba, sai har ya kai ga shi ya ɗauki waya ya kira ni sannan na zo.
Eh. Eh.
Ya mun faɗa lallai.
Eh.
Eh.
Shikenan, kai ma dai gara da ka ji faɗan kuma ka kyauta da ka ji. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. To kuma sai aka yaya?
Daga nan sai ya ci gaba da ce mun wani hali ake ciki, me yake faruwa. Da gaske ne a gidana bana bata komai sai kunu? Na ce mishi da gaske ne. Kaji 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 kaji, na labarta mishi duk abin da ke faruwa.
Eh.
Ya koma kanta ya ce mata abin da na faɗa haka ne? Ta ce mishi haka ne. Sai ya ce to shikenan, tashi ka tafi gida, Allah ya maka albarka, zan neme ka.
To Allah ya sa mu ji alheri.
To amin ya Allah.
Allah ya sa mu ji alheri. Kai ma kuma Allah ya maka albarka.
Amin ya
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ni dai albarkan nan ba zan daina sa maka ba in dai ba mutuwa ne ba.
Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. To a gidan babu ko dan faro faro, kin ga dai tunda ai bata nan.
Ba za a rasa ba.
Yawwa to Alhamdulillah.
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba, huta sai ka je ka shiga ka ci.
To ba matsala.
A'a. Allah ya jishe mu alheri.
Amin.
Hasina, Hasina, ki zo mana ga abinci an gama. Zo ki ɗauka. Ni ba ko? Ga siga.
Umma, yau ma kunu aka mana?
A'a.
Gaskiya Umma, yau fa kwana 3 fa kunu kike mana a cikin gidan nan. Don Allah Umma, ki canza mana abinci mana.
Banda abinki. Abbanki ma da ya sha kunun ya ce kunun da daɗi. Tunda ya gano kunu abinci ne, shi za a yi ta yi. To me abin aibu a cikin kunu? Ki ƙara kunu ga siga ki zuba ya ji.
Don Allah don Annabi Umma, ki canza mana abinci. Ki roki Abba don Allah ayi wani abinci don Allah Umma.
To gare da kika ce in roƙe shi. Kin san dai wannan al'amari ba daga gare ni ba ne. Saboda haka zan same shi in gaya masa. Idan ya yarda sai a canza, kin san ni bana ƙetare abin da ya ce. Idan bai yarda ba shi za a yi ta yi. Amu alaikum salam. Shikenan ma gashi nan. Ka shigo malam?
Na shigo.
Sannu da shigowa.
Yawa.
Dama yanzu ake maganar ka.
Eh.
Sannu da zuwa Abba.
Ka san ko dama zancen ka ake.
Eh.
Yawwa.
Zubo mun kunu.
Ta. To a ƙara sigan ko? Ta ne ka sa siga ma ya ji sosai. Kana ji na malam? Ta ce a roƙe ka.
A'a. Bata ta yi magana da bakinta. Bawa da bakinsa, ai wahalar su gare shi.
Ta gaya ma da kanta. To ba shi labari.
Me kika ce?
Abba don Allah a yi haƙuri mana, yau fa kwana 3 kunu ake a cikin gidan nan, don Allah a canza wani abincin mana.
Wa? Kunu? Ai kunu an dinga yin sa a gidan nan kenan babu ranar denawa. Tunda na fahimci kunu abinci ne yana da amfani a jikin mutum ba sai lalle mara lafiya.
Gaskiya ne.
Don Allah don Annabi Abba ka yi haƙuri. Na gane kuskure na. Don Allah mai da ni gidan mijina.
To.
To.
Dandanan haka?
Hasina. Irin wauta da sakarci da kika aiwatar a cikin gidan mijinki, wannan ko muskala zarratin ke ma kin san ba zan amince masa ba, kuma uwarki ba za ta amince masa ba. Yanzu kin manta da duk irin tarbiyyar da na baki a cikin gidan nan. Kin manta duk irin jan kunnen da ne miki ran da za a kai ki gidan mijinki na ce ki yi haƙuri da kaɗan ɗin da kika samu a gidansa, ki kuma ririta gidansa, kuma ki bi shi sau da ƙafa domin tafin ƙafarsa i take aljannaki, sai in ya ɗaga ne za ki bi ki samu. Kin manta duk irin wannan huɗubar da ne miki, kika je kika aiwatar da wannan shashancin a cikin gidanki ko? To na yi haƙuri, za ki koma ɗakin mijinki, amma sharaɗi dole sai in ya yafe miki. Dama ai yana yin bibiya saboda ijiya abin zai kasance saboda yana son matarsa shi. Assalamu alaikum. Eh, ka shigo yanzu, ka shigo.
Dahuwa kenan a cikin ruwan sanyi. Allah sarki, yaron kirki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yes.
Sannu da zuwa.
Ina yini? Na gajiya.
Ya gidan? Ya umma taku?
Lafiya ƙalau.
Allah ya albarka.
To Nabil, Hasina, ga mijinki Nabil ya zo. Wajibinki ne ki roƙe shi gafara, ya gafarta miki irin abin da kika yi masa a cikin gidansa.
Dan Allah Nabil, ka yi haƙuri. Na gane kuskure na. Sharrin shaiɗan ne.
Babu damuwa Hasina. Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
To, ai shi kenan, ai sai a yi haƙurin. Ka san masu magana sun ce matan na tuba ba ta rasa miji.
To tashi ki je ki ɗauko gidanki maza ki bi mijinki, dan mu daman zaman da ke cikin gidan na kin dame mu. Tashi.
Kai. Lalle an sha kunu an more.
An sha kunu.
To, Abba ni zan bar.
To shikenan. To ba laifi.
To shi kenan, ga ta nan za ta taho. Yawwa, ka gaida Umma ta ko?
Umma, sai mun yi waya.
A'a, ba ko rakiya?
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ce amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, Samu ba. Gashi ke kin samu. Me gidanki baya yi miki ƙwauro. Komai kin kace mishi ya kawo. Kan biyan buƙatun ki ya dage don cikar farin cikin ki, gashi ke ba kya alkinta duk abin